Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojoji su ƙara dannawa kudancin Lebanon, ya kuma ɗauki alwashin sauya yanayin tsaro. Shugaban Majalisar Dokokin Iran ya zargi Amurka da shirin yadda za ta kai hari Iran a cikin sirri, duk da ikirarin da take yi na yunkurin kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar diflomasiyya. Wata ƙungiyar likitoci a Sudan ta ce an kashe mutane 14 yayin da akalla 23 suka jikkata sakamakon hari a birnin Dillin da ke kudancin jihar Kordofan. A filinmu na amsoshin takardunku kuwa za ku ji abin da ya bambanta kabilar Tangale ta gabas da wato yankin Kaltungo da kuma Tangale ta yamma a yankin Billiri, da kuma yadda aka samu sunan Kaltungo.
Asalin samun sunanta Kaltungo, lokacin da Turawa suka zo, sai suka same su suna zaune suna tattauna, shine suka ce me suke yi, shine sai suna cewa suna tattauna haɗin kai, shine ce Kaltungo, shine suna ta aka samu sunanta Kaltungo.
To za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin, kuma muna tafa da taɓa kiɗi taɓa karatu bayan kun sha labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojoji su ƙara dannawa kudancin Lebanon, ya kuma ɗauki alwashin sauya yanayin tsaro. A wata sanarwa da ya yi ta bidiyo, Mr. Netanyahu ya ce gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar kawo ƙarshen barazanar ƙungiyar Hezbollah, wadda Iran ke goyon baya a kudancin da ke iyaka da Isra'ila. Ana fargabar Isra'ila za ta sake yin mamayar da ta yi shekaru 20 da suka gabata. A farkon makon nan ne Isra'ila ta sanar da cewa za ta ƙwace wasu yankunan Lebanon tare da samar da abin da ta kira yankin tsaro har zuwa kogin Litani mai tazarar kilomita 30 daga arewacin iyakar ƙasar ta Isra'ila. Shugaban Majalisar Dokokin Iran ya zargi Amurka da shirin yadda za ta kai hari Iran cikin sirri, duk da ikirarin da take yi na yunkurin kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar diflomasiyya. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, ya ce sojojin Iran za su yi wa sojin Amurka lugudan wuta idan suka kai harin. Hukumar tsaro ta Amurka ta tabbatar da cewa jirgin yaƙi samfurin USS Tripoli ya isa yankin.
There are reports in the US that the use of ground troops is now being considered.
Wakilin BBC ya ce rahotanni daga Amurka na cewa akwai yiwuwar amfani da sojoji ta ƙasa, dubban sojojin ruwa na yankin. Tun da farko jaridar Washington Post ta ruwaito cewa ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta shirya yadda Amurka za ta kai harin, amma kuma babu tabbas ko shugaba Trump zai yi amince. Hukumomi a kudancin Isra'ila sun yi gargaɗin yiwuwar kwararar wasu sinadarai masu haɗari bayan sashen ajiyar sinadarai ya lalace a wani harin makami mai linzami da Iran ta kai. An umarci mazauna kusa da yankin masana'antu na New Tovab da su zauna a gida kuma su rufe tagogi. Babu rahoton asarar rayuka, amma gidan talabijin ɗin Isra'ila ya nuna yadda baƙin hayaƙi ke tashi sama kusa da birnin Beersheba. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar ya bayyana cewa ƙasashen Iran da Amurka sun amince ƙasarsa ta shige gaba don tattauna hanyoyin da za a yi amfani da su wajen rage tashe-tashen hankula a Gabas ta Tsakiya. Sai dai Mr. Dar bai bayyana ko ƙasashen biyu masu rikici da juna za su shiga tattaunawar sulhun ba. Ya yi wannan jawabi ne bayan ganawar farko a birnin Islamabad da ministocin harkokin wajen Saudiyya da Masar da kuma Turkiyya. Mr. Dar ya kuma ce ya tattauna da ministan harkokin wajen China da kuma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wata ƙungiyar likitoci a Sudan ta ce an kashe mutane 14 yayin da akalla 23 suka jikkata sakamakon hare-hare a birnin Dilling da ke kudancin jihar Kordofan.
Gamayyar ƙungiyar likitocin Sudan ta ɗora alhakin hare-haren kan dakarun RSF.
Dilling, the second largest city in the state, had only recently emerged from a 2-year
Wakilin BBC ya ce Dilling, babban birni na biyu a jihar, bai jima da fita daga mamayar shekaru ba, a yanzu yana fuskantar lugudan wuta daga jirage marasa matuƙa da kuma atileri. Sojin Sudan sun bayyana cewar sun daƙile yunƙurin harin dakarun RSF yayin da suke dannawa tsakiyar birnin. Sake barkewar rikici a baya-bayan nan ya tilasta wa dubban fararen hula tserewa arewacin Kordofan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ce ke muku barka da wannan lokaci a cikin shirinmu na amsoshin takardunku na wannan mako daga sashen Hausa na BBC. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga Usman Manika Mai Ruwa Road Funtuwa, wanda ya ce don Allah BBC ku tambaya mani masana tarihi alaƙar da ke tsakanin jihar Zamfara da jihar Katsina, kuma mene yasa ake da sarautar sarkin Katsinar Gusau? To domin jin amsar wannan tambayar, abokin aiki na Auwal Ahmad Janyau ya miƙa tambayar ga Alhaji Ibrahim Muhammad ɗan madamin birnin Magaji, masanin tarihi a jihar Zamfara, ga kuma amsar da ya bayar.
Alaƙar da ke akwai ba alaƙa ba ce ta jini, misali, Zamfarawa daban, Katsinawa daban, kuma kowace daula daban. Misali, daular Zamfara ta samu a cikin ƙarni na 14 ta hannun wato wannan da ake kira Dakka, wanda ya fito kamar yadda tarihi ke nunawa daga wurinsu na asali, wasu su ce daga Gabas ta Tsakiya, wasu su ce daga Rano, wasu su ce daga Kano, ya zo ya ƙirƙiri daula da ake kira daular Zamfara a wannan lokaci da muka ambata. Ya yi hedikwata a Dutsi. Dutsi yanzu hedikwata ce ta gunduma a cikin masarautar Zurmin jihar Zamfara. Daga nan zuriyar shi suka tayar da hedikwata suka mai da ita a garin birnin Zamfara. Birnin Zamfara yanzu a cikin masarauta ko gundumar Isa ce a cikin jihar Sokoto. Daga can Gobira suka same su lokacin sarkin Gobir Ibrahim Babari ya kau da su, ya ci gaba da sarauta, maimako ya zauna a birnin Zamfara mai da headquarter shi a Alkalawa. Bayan nan Zamfarawan sun yi ta zazzaunawa wurare daban-daban kamar irin su Kiyawa da ke cikin masarautar Birnin Magaji a halin yanzu ta jihar Zamfara, irin su Banga a cikin masarautar Ƙauren Namo da ta jihar Zamfara.
Don haka ba su yaɗu har zuwa Katsina ba ma, balle a ce akwai wata alaƙa haka.
E, lallai babu irin wannan, wato daga Sabon Garin Damri a 1815 zuwa 1824, sarkin Zamfara Ɗan Bako wanda ke zaune a nan Sabon Garin Damri shi ya tada headquarter daga Sabon Garin Damri ya mai da ita garin Anka, inda Anka a halin yanzu nan ne headquarter masarauta Zamfara ta Anka daga wancan lokaci ya zuwa yanzu. Kaga babu maganar wata alaƙa ta jini. Su kuma Katsina ka san labarin su daga Kumari zuwa Durbawa zuwa Korawa zuwa Dallazawa zuwa Sullubawa. So kaga wannan yana da bambanci da maganar Zamfara, amma dai abinda aka sani shine wato ita inda headquarter Gusau take a halin yanzu, ko headquarter masarautar Gusau, wato farfajiya ce ta ƙasar Katsina. To shine dalili ana ce mata Katsinar Laka, don a bambanta tun wancan lokaci, tun gabanin jihadin Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, wuraren da ainihin wajen Katsina ne amma a cikin ikon Katsina. Don haka a lokacin da jihadi ya zo sai ya zama su waɗanda aka taras a Katsina Katsina sai suka yi hijira a ƙarƙashin sarakunansu Magajin Haladu, suka koma har lokacin da ɗan ƙasa ya ƙirƙiri Maraɗi, ya ci gaba da sarauta da sunan sarkin Katsinan Maraɗi. Domin daga Katsina masu jihadi suka kore su ya zuwa can, sosai ya kasance akwai sarkin Katsinan Maraɗi, akwai sarkin Katsinan Katsina, sannan a Gusau sai aka yi sarkin Katsinan Gusau.
Kuma wanda aka fara naɗawa shine Malam Muhammadu Sambo ɗan Ashafa, wanda shi almajiri ne na Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodio, wanda aka ba tuta a 'yan doto domin ya ci gaba da yada addinin Musulunci.
So don haka kenan sarautar Gusau ce ke da alaƙa da Katsina ta farfajiya, ba wai alaƙa ta ƙila ƙabila ko jini ba?
Ƙwarai kuwa, saboda ai su mutanen Gusau ko masarautar Gusau ko masu sarautar Gusau Fulani ne da ake kira Ashafawa. Su kuma waɗannan Katsinawa, misali, tun ga wancan lokaci har zuwa Durbawa, har zuwa Korawa, har zuwa Dallazawa, har zuwa Sulluɓa, kaga su kuma nasu gehe daban.
Masanin tarihi a jihar Zamfara kenan, Alhaji Ibrahim Muhammad Ɗan Madamin Birnin Magaji. To sai kuma tambayar mu ta biyu da ta fito daga Adamu Sabi'u Wangara, wanda ke son a bashi tarihin Tuddan Golan da ke Siriya da Isra'ila ta mamaye. To na miƙa tambayar ka ga Farfesa Tukur Abdulkadir, malami a Jami'ar Jihar Kaduna Kasu, kuma mai nazarin kimiyyar siyasa.
To a halin yanzu dai tuddan Golan suna ƙarƙashin ikon Isra'ila ne, kuma tuddan Golan a yammacin Asiya ne, kusan kilomita 60 daga birnin Damascus. A faɗin shi ana ganin ya kai kusan faɗin square kilomita 1,200, kuma tun yaƙi da aka yi na kwana 6 tsakanin Isra'ila da wasu daga cikin ƙasashen Larabawa 1967, Isra'ila take mamayar tuddan Golan, wanda kuma duk duniya bata amince da wannan yanki a matsayin ɓangaren Isra'ila ba, illa Amurka lokacin Donald Trump zuwan shi na farko shekara ta 2019, shine kaɗai a yau a duniya yake ya ce ya amince da halaccin mamayar tuddan Golan da Isra'ila take yi, wanda suka yi ma dokokin duniya karan tsaye.
To kamar menene ya sa ma wannan wuri ke da muhimmanci?
Tuddan Golan yana da muhimmanci a harkar tsaro, domin abin da aka ce tudu abu ne wanda yake can sama, kuma yana ƙarƙashin kwazazzabun na Jordan ne. Kuma a tsarin yanayin yaƙi, da wanda yake sama ana ganin cewa ya fi samun tasirin ganin ko daga wani ɓangare ne na abokan gaba da kuma inda ake fafatawa. Kuma kai mashi hari a saman yakan zama da matsala misali. Sannan kuma tasirin shi a harkar tsaro, wurin yana kewaye da wasu ɓangarori har na kudancin Lebanon. To waɗannan wurare ne waɗanda a tsarin tsaro, a harkar tsaro, yana da tasiri sosai.
To kamar za a iya cewa me yasa Isra'ila ta ƙwace wannan yanki?
Abin da ya sa ta ƙwace wurin, tuddai ne masu muhimmanci a harkar tsarin yaƙi na zamani. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ita Isra'ila tana da burin cewa kudancin Siriya ya kasance babu wasu ayyuka na soja, ya kasance kusan za ta ci karanta babu babbaka, babu wasu ayyuka wanda zai zamanto barazana ne ga tsaronta. Alhali kuma ita duk yankunan da take ta iyaka da su wurare ne da suke cike da tsari na muhimman tsaro da kuma ayyuka na soja. Sannan kuma tuddan Golan yana, kamar yadda na faɗi a baya, ya yi iyaka da wasu ɓangarori na kudancin Lebanon. Ya ba ta dama tana sa ido a duka ainihin yankunan da Hezbollah suke fafutuka. Sannan kuma ita gwamnatin ƙasar Siriya ta yanzu da Jolani, wanda Turawa da ƙasar Turkiya suka kafa da wasu ƙasashen Larabawa, wanda kuma ya fito fili ya nuna zai yana goyon bayan Isra'ila, shi ma wannan wata yana da tasiri a wajensu, don Isra'ila na iya barin su amfani da wannan tuddai wajen kai hari ma Hezbollah. Amma dai a yanzu ita Isra'ila ta fi amfani da shi wajen tabbatar da sa ido akan ayyuka na Hezbollah da kuma abin da ke faruwa a kudancin ainihin Syria. Sannan tasirin shi shine gazawar Larabawa, domin da a ce Isra'ila bata samu galaba a kan ƙasar Syria da wasu daga cikin ɗaiɗaikun ƙasashen Larabawa da suka yaƙi da ita na kwana 6 ba, ai babu yadda za a ta samu damar mamaye yankunan su. Alama ce ta gazawa, alama ce ta kaskanci da ƙasashen Larabawa suke fuskanta tun 1948. In baya ga 'yan shekarun nan da aka samu wasu ƙungiyoyi da ba su da ƙarfi, ba su da kayan yaƙi irin na waɗannan ƙasashen Larabawa, amma su suka nuna cewa da jajircewa da gwagwarmaya domin 'yanci za su iya tunkara ainihin ƙasar Isra'ila, wanda kuma yaƙin yana ci gaba da a halin da muke magana nan yanzu kowa ya san abin da ke faruwa, yaƙin da ake tsakanin dakarun Hezbollah da sojojin mamaya na Isra'ila a kudancin Lebanon.
To a gaishe da Aisha Aliyu Jafar a cikin wato filinmu na amsoshin takardunku.
Yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, kuna tare da sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad. Ibrahim, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barka ka dai, Haruna.
To madalla, ina ganin idan za mu fara wannan ba da ɓata lokaci ba, bari mu fara da wannan labarin na wani mutum kamar ya so ya kafa tarihin ziyartar gidajen abinci ya ci abinci a cikin sa'o'i 24.
To fa.
Shi wannan mutum mai suna ya kafa tarihin shiga kundin Guinness World Record ta hanyar cin abinci a gidajen abinci 28 a cikin kwana ɗaya.
Abinci, gidajen abinci daban-daban.
Eh, gidajen abinci daban-daban. Ya je wannan ya ci abinci ya fita wannan cikin sa'o'i 24 ya ziyarci gidajen abinci guda 28. Wannan abun ya faru ne a birnin New York, kuma shi wannan mutumin ya fito ne daga jihar Las Vegas ta ƙasar Amurka. To abin da ya faru farko, ya taɓa kafa wannan tarihin na zama wanda ya fi kowa ziyartar gidajen abinci waɗanda a can aka fi da Michelin starred restaurant. Wato su ko gidajen abincin ma wasu ne da suke da wani rukuni na musamman.
Eh, wasu masu wasu manya-manya
ke. Eh, to a shekara ta 2023, wato kamar shekara 3 da suka wuce, ya kafa wannan tarihin na ziyartar gidajen abinci guda 22 a cikin sa'o'i 24. To amma daga baya sai wani wanda ya fi shi yawancin abinci, wani ɗan ƙasar Indiya da ake kira Sujay, wato su biyu ne ma, Sujay Kumar Mitra da Rajni Kumar.
'Yan Indiya ne.
'Yan Indiya ne. Su kuma sai suka karya masa tarihin, suka je gidajen abinci 25
Tofa.
a birnin Hong Kong a shekara ta 2024. Suka karya wannan tarihin nasa da ya kafa a shekara ta 2023. To shi ne sai ya ce shi kuma sai ya rama, ya sake kwato wannan, ya sake kwato wannan kambun. To shi ne sai ya yi wannan hoɓɓasar ta zuwa gidan abinci guda 28 a cikin sa'o'i 24 yana cin abinci. Da shi wannan kundin na Guinness World Record yake hira da shi bayan ya kafa wannan tarihin, sai yake cewa shi ba zai ma iya kwatanta ko nawa ya kashe ba wajen kafa wannan tarihin.
Babban tambaya kenan.
To ka gani.
Tunda ai wajen sai da abinci ne dole ƙwarai.
Kwarai da gaske, ƙwarai To amma dai an kiyasta an ce abincin da ya ci kawai, da yake kasan kamar da muka ce rukunin gidajen abinci ne na musamman. Abin da ya ci abincin a dala 976, wato kaga dala dubu ba dala 24 kenan, kusan abincin dala kamar a ce ka ci abincin naira miliyan 1.400 kenan a cikin sa'o'i 24, kamar in za a kwatanta da kuɗin Najeriya.
To sai shi wannan yanzu tsabar san abinci ne yasa yayi wannan abun, ko kuma dai kawai dai?
Shi mai son abinci ne asali, amma kuma yana son yayi wannan abin da yake da ya amfani da shi kafa tarihi, kuma ya amfani da shi ya kafa tarihi a 2023, to kuma sai aka ƙwace, to shine kuma yanzu ya sake kafa wannan tarihi. To an ce shi kuɗin da ya kashe ma wajen zirga-zirga daga wannan gidan abincin zuwa wancan, su ma sun kai kusan dala 500, wato dala 474 ya kashe. Kaga kamar a ce 700,000 kenan na shiga mota kawai.
Mota da daga nan zuwa can.
Kwarai da gaske.
Gidan abinci zuwa wancan gidan abinci.
Haka. To dai yanzu ya ce shi dai.
Duk da ya kashe kuɗi masu yawa aljihunsa ya koka, to amma dai buƙata ta biya.
Ya samu ya kafa tarihi.
Ana Biyan buƙata ya fi in ji kuda. To ka ji wannan labarin na Pakistan, Ibrahim.
To masha Allah. To amma ni ma labarin da nake tafe da shi, shi ma dai ya shafi kashe kuɗi a je wurare daban-daban.
Na'am, da kila kafa tarihi.
Da kafa tarihi. Yawa, wannan wani shi kuma masoyin ƙwallon ƙafa ne.
To.
A ƙasar Ingila.
Na'am.
Wani masoyin ƙwallon ƙafa mai suna Andy Mill shi ne fa yanzu ya tayar da ƙura inda aka ce ya sanya gidansa a kasuwa.
To.
Yawwa, zai sai da gidansa ba don wani abu ba saboda ya je kallon tawagan ƙwallon ƙafa na Ingila a gasar cin kofin duniya da za a yi.
Da za a yi a ƙasashen Amurka da Mexico da Canada a bana.
Na'am. Musamman saboda haka ya sanya gidan shi a kasuwa. Yawwa, shi dai Mill dai tsohon malami ne.
Ta malamin makaranta.
Malamin makaranta.
Na'am.
Yana dan asalin ƙasar Ingila ne amma yana zama a Thailand. Yawwa, so kuma ya je gasan cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya guda 9. Yawwa, kuma ya fara
Wataƙila kaga kenan za a ci shekara kusan 40 kenan.
Yawwa, Ya je na farko ne a Sifaniya da aka yi a shekara ta 1982.
yana zuwa kallon. Na'am.
Gasarsa ta farko kenan da ya fara.
Amma fi shekara 40.
Ƙwarai da gaske, an fi shekara 40, shekara 44 kenan ka gani. Yawwa. To yanzu ya ce ya kashe kuɗi makudan kuɗaɗe saboda ya sai tikitin duka wasannin da za a buga daga wasan farko har zuwa final, wasan ƙarshe kenan a wannan
A wannan gasar ta World Cup da za a yi ta watan Yuni.
Ƙwarai da gaske, ya riga ya sai tikitin wasannin shi har zuwa wasannin ƙarshe. To yanzu abin da ya rage shine kuɗin guzuri.
Na'am, babu.
Yawwa, da kuɗin tikitin jirgi da kuɗin hotel shine fa ake shi yasa saka gidansa a kasuwa zai sayar a halin da ake ciki yanzu. Dan ka san ana ta korafin cewa tikitin wato wannan Ana ta maganar cewa ya kamata a rage da sauransu.
ya yi tsada ƙwarai da gaske haka.
To shi din ne dai yanzu shi ya samu ya sai tikitin, sai ya sa gidansa a kasuwa saboda ya samu kuɗaɗen da zai iya zama abin nan, saboda ya ce zai zauna ne makonni 7 zai yi yayin da ake wannan gasar.
Kusan wata 2.
Kwarai da gaske.
Kaga ko kuɗin otel da kuɗin abinci ma da kuɗin zirga-zirga.
ya ishe Kuma duk da hakan ya ce ma wai dan yana ma da abokanai kenan. Yawwa,
waɗanda kila za su iya taimaka masa.
Abokanai a ƙasar Mexico, akwai a birnin Dallas na Amurka da kuma Vancouver.
To
zai iya zuwa ya dan samu ya dan makale a wurin waɗannan, amma inda babu din shine zai ke neman waɗannan kuɗaɗe da zai samu yayi wannan balaguro.
Hausawa kan ce ɗaukan mara ya fi rantsuwa.
To shine. So yanzu in ya sai da gidan nasa in ya dawo ko ya zai yi?
Ai shine. Wannan ba kamar za a iya cewa irin abin da ake cewa kamar idan abu ya kama ka kila sigari ko addiction da turanci, wataƙila shi jaraba, kila kallon ƙwallo ya zama mai jaraba musamman gasar World Cup.
To shine fa, kuma an kiyasta cewa gidan nashi ya kai darajar gidan nashi ya kai fan 350,000.
Na'am.
Kuma haka yake so ya saida saboda ya tafi ya je kalli tawagar ƙwallon kafa.
Ya dawo sai ya koma homeless wataƙila. Mai kwana ƙarƙashin gada.
To ba a san yadda za a yi ba kuma ko.
Amma ita kamar hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ko wannan ƙungiyar ba za su yi mai irin wannan da ake abin da ake karo karon nan crowdfunding.
To har yanzu dai ba a dai maganin za a yi crowdfunding din ba, amma dai dama dai ka san kamar yadda muke magana ana ta korafin cewa kuɗaɗen tikitin sun yi tsada da sauransu, mutane da yawa ba za su iya samu daman zuwa ba. Amma kuma duk da haka ana ta sai da tikitin, ana ta tafiya, ana abin nan, saboda an ce tikiti mafi karanci da zaka samu shine fan 45. To ka gani ai ana
buƙatar kuɗi sosai.
Kwarai da gaske, saboda an ce ma idan mutum yana so ya kalli wasanni kamar guda 8 a kowane rukuni na gasar, to zaka iya kashe fan 5,250, shine kuɗi mafi karanci da za ka iya kashewa idan har kana so ka kalli waɗannan wasannin.
To sai mu ce ga mu gani, Hausa kan ce an yi wa ɗaya mugun miji ko.
Kwarai da gaske.
To ina ganin Ibrahim, labari na gaba shine za mu koma ƙasar Amurka ne, wato labarin wata majinyaciya ne da asibitin da ta kwanta ta kai ta ƙara kotu.
To fa, daga jinya sai kotu.
Kwarai da gaske. Ita wannan majinyaciyar ta je asibitin da wani nau'i na wata cuta haka da ke buƙatar kula gaggawa. To kuma aka kwantar da ita aka yi mata magani. To kuma ta ji sauƙi, ta kai lokacin da za a iya Sallamar ta ya zamana tana jika ka dawo, ta je gida ta dawo.
Sallamar ta daga asibiti. Haka.
To amma ita kuwa sai ta ce ba inda za ta je, ta ƙi fita.
Ta yi kwanciyar ta a asibiti.
Ta yi kwanciyar.
Eh.
Su ita wannan asibitin da ake kira Tallahassee Memorial Healthcare da ke wato jihar Florida, da ta salami wannan matar ne tun watan Oktoba da ya wuce. Amma yanzu har aka yi wata 5 Ta ƙi fita.
Tana nan a asibiti. Ta ƙi fita. Eh.
To kuma ba su da ikon fitar da ita da ƙarfi, kada kuma su jama kansu wani abu na ƙara ko cin zarafi akan dalilin cin zarafin majinyaci ko wani abu.
Eh. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To sai ita kuma ta ƙi tafiya. Aka yi ta fita, Ta cije.
Ta cije. Eh.
Yau ana wata 5 kenan majinyacin nan ta ƙi fita.
Ita ta samu wurin zama kenan.
Ta samu wurin zama. To shine ita asibitin ta je ta nemi lauya ya rubuta ƙara, aka je kotu aka shigar da ƙara.
Eh. Aka maka ta
To yanzu dai an shigar da ƙara a wannan shari'ar, kuma an saka ranar ƙarshe ta wannan watan na Maris, wato 31 ga wata kenan, ana ganin Talata kenan ta jibi kenan.
Eh, ƙwarai da gaske. Haka.
Eh, turan nan za a fara sauran wannan shari'a da ita wannan asibiti ta shigar akan wannan majinyaciya da ta ƙi fita.
To wannan ko ta ɗauka hotel ne.
To wa ya sani, wataƙila kuma kila tana tunanin kila idan ta fita gatan da take samu a nan wataƙila na AC da
Eh. To ai daga to daga ina ta fito?
Ko kuma tana ganin, ka san na taba akwai wata drama da aka yi haka, wata wasan kwaikwayo, A ina ganin shirin Golobo ne.
Haka. Eh.
Ya yi rashin lafiya ya je kwanta asibiti.
Eh.
To da ya kwanta asibiti, bayan ya ji dama an sallame shi, lokacin da yake ciwon ana ta zuwa ganin shi ana bashi kuɗi.
Ana bashi kuɗi.
To shine da aka sallame shi ce wallahi shi ba ina zai je sai ya samu na dawa. To ba mu sani ba ko ita ma ita ma na dawa take neman ta tara.
Ina ga haka ɗin ne ita ma na dawa To masha Allah, to yanzu bari mu je ƙasar Jamus.
Na'am.
Inda shi kuma wannan wani matashi ne ɗan shekara 15.
To.
Ya saci bas.
Motar bas.
Motar bas.
To.
Eh, irin wanda ake sufar mutane da shi ya sata ba don wani abu ba saboda wai ya kai budurwarsa makaranta.
Ikon Allah, yaro ɗan shekara sha biyar.
Yaro ɗan shekara goma sha biyar.
To fa.
Wato a wannan ya faru ne a wato birnin Wiesbaden da yake Jamus ɗin kenan. Shi wannan yaro ɗan shekara 15 ya to ya lallaba ya shiga da asuba. Ya shiga inda ake ajiye waɗannan motocin da safe, ya saci mukullin mota guda ɗaya ya ja ya fita. Kuma ba a yi tunanin cewa sace motar aka yi ba, saboda su ma'aikata da suka zo sun yi tunanin cewa ɗaya daga cikin direbobi ne ya zo ya ɗauki mota ya tafi da ita. Kila ya kuskure bai ɗauki motar Kwarai da gaske, bai ɗauki motar da ya kamata ya ɗauka ba.
Motar da ya kamata ya ɗauka ba,
So shi yasa tun da safe wajen misalin ƙarfe 6 na safe ba a nemi 'yan sanda an gaya musu cewa ana neman ba, an sace mota ba, saboda ana tunanin cewa ai wani ne ya ɗauka.
An sace mota ba. Tunda ka san su waɗannan irin bas bas na kamfani kamar su ɗaya.
Eh, ƙwarai da gaske, lamba ce bambanci, kuma kasa akan tara su ne haka na a ajiye su Kwarai da gaske, so kowa sai ya zo sai ya ɗauki nashi sai ya tafi.
Namba ce kawai ke bambanta su. Wuri guda, a yi holin su a wuri ɗaya.
To aka ɗauka wani ne cikin direbobin ya kuskure ɗin da Ba tashi ba.
Ya ɗauki wadda ba tashi ba.
To aka yi amfani dai da na'urar GPS, sai aka gano wannan mota A birnin Karlsruhe shi kuma da yake wato kilomita 130 daga nan Wiesbaden inda ya aka sace motar ƙwarai da gaske.
Ga inda take. Daga nan garin inda ya ɗauke To fa.
To da 'yan sanda suka je shine fa aka tsare, aka tara mota, sai gashi ya ma je har ya kai budurwar tasa makarantar. Ya ɗauko ta ne yanzu zai dawo da ita.
Ikon Allah.
Zai dawo da ita gida. Yawwa, shine aka yi ram da shi. So yanzu shine dai ana kan bincike saboda a gano yadda ma aka yi ya samu mukullin bas ɗin.
Motar,
Eh, har ya sace ya tafi. Ita kuma budurwar tasa kar ka manta shekara ta 14.
Ikon Allah.
Yawwa, har ya riga ya ɗauke ta ya kai ta makaranta, ya ɗauko ta ya dawo Yawwa, to yanzu ana kan bincike ne a gani yadda aka yi ya samu sai ya saci wannan mota, ya samu kulli ya saci wannan mota, kuma ana tunanin za a gurfanar da shi akan wato tuhume-tuhume da dama.
Ya dawo da ita. To.
Yawwa, da suka ƙunshi satar mota da tuƙi ba tare da lasisi ba.
Na'am.
Eh, amma dai daɗin abin shine bai kada kowa Yawwa.
Bai kada kowa ba. Kuma ya cika burinsa na kai budurwar sai ɗauko da ita.
Ya makaranta
Ya nuna mata bajinta.
Yawwa, tunda har ya je ya kai ta makaranta, ya ɗauko ta ya dawo da ita, kuma bas ɗin ba abin da ya same ta.
To Malam Ibrahim, ina ganin saboda lokaci nan zamu naɗe tabar shirin na wannan makon. A madadin ka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai wani makon idan Allah ya kai mu.